Wa alaikum salam. A sannu Hajiya.
Yawwa, sannu dakta.
Sannu.
Dakta, wannan 'yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana 2 kaɗan haka dai.
Babu matsala Hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi. Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi. Yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Colfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Colfix da ingancinsa.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine mukula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri.
A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
Shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Iman College of Nursing Science.
Allah shi taimake ki. Ce bari ɗayan na ɗan duka saboda kada su yi tunanin ko akwai wata magana ta daban wani abu tsakanin mu da ke.
Ka faɗi duk wani abin da kake so ka faɗa. Ai zargi kan an riga an gane. Saboda an san kai baka kai in tsaya kusa da kai ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne ranki dai. To ranki dai, tashin fara da yan miliyan 10 ce nake da buƙata saboda wa'ancan na fannin abin nan wallahi na sun riga sun ƙone.
Ba ni da shi, miliyan 5 zan baka.
Goma dai ranki shi daɗe.
To na ji, zan baka.
Ranki sai magana ta biyu. Eh.
Ina jin ka.
Yawwa, ki ranki dai, magana tafiya da yaron nan ne Yarima Ahmad. Gaskiya ban yarda da ke ba akan batun ɗaukar yaron nan.
Me kake nufi da baka yarda da ni ba?
A'a ranki shi daɗe. Ai na san yana sauka a garin Gabas zaki bi duk hanyar da zaki bi dan ganin kin hallaka shi. Kwarai da gaske.
Haba ɗan Audu. Duk ƙudurin da ka san ina da shi a zuciyata akan yaron nan, wallahi na janye. Wai me ka ɗauke ni ne?
Yau har wani cewa kike me na ɗauke ki? Haba ranki shi daɗe. Ai na san ƙudurinki, na san burinki akan jikanmu Riba Ahmad.
Wallahi, wallahi ɗan Audu. Duk wata ƙuduri da nake da ita a zuciyata akan yaron nan, wallahi na janye. Ba komai a cikin zuciyata.
Allah shi taimake ki. Wallahi ba za ku tafi da shi ba.
Kilishi, wai me haka? Idan ba za ki je ba ne ki je ki gaya mai martaba, amma ba zai yi ki tsayar da mu ba.
Ku yi haƙuri zan je, don Allah ku yi haƙuri.
Fulani, ki kira min mai martaba. Ai shi ma uba ne a gare ni. Na san kuma zai tausaya min halin da nake ciki. Don Allah ku bar min Ahmad, ku tafi da shi. Yaushe yaushe na yaye shi. Yaron da yanzu yake koyon cin abinci, yau fa kwana 3 da yaye shi.
Kilishi.
Na'am, ranki ya daɗe.
Don Allah ke ki zo mu bar gidan nan. Wallahi zuciyata ta fara karaya. Ki ma kukan kika yi.
Wallahi Gimbiya, ban dai ji daɗin abin da ya faru ba ne kawai. Wallahi ranki ya daɗe, ni kaina abin bai min daɗi ba. Kwata-kwata sam wallahi. Ganin mu nake tamkar wasu 'yan ta'adda.
A'a, ya na ji ana cewa 'yan ta'adda a ina?
Ranki ya daɗe. Idan har muka ɗauki yaron nan, muka fita da shi a cikin gidan nan a irin wannan halin, mahaifiyarsa na kuka, shi ma kuma yana kuka. Ba mu mishi adalci ba, kuma zai iya jawo mishi wani ciwon. Ai wannan ba ɗabi'ar 'ya'yan babban gida ba ne, kamar masarauta irin ta sarkin gabas.
To ya kuke so mu yi, Gimbiya? Ai ko mu aka yi.
Ya Kilishi, don Allah don Annabi ku tausaya min. Wallahi idan aka ɗauki Ahmad aka tafi da shi, wallahi ba ku san halin da zan shiga ba. Yaron nan kun ga ba lafiya yake da shi ba, yau kwana 3 da aka yaye shi bai ma iya cin abinci ba. Don Allah.
Ranki ya daɗe, wallahi a duba lamarin nan. Ji nake a ce yau Jarma ne yana matakin wannan yaron ƙarami kamar shi, a ce za a raba ni da shi. Ranki ya daɗe, ya zan ji a zuciyata?
Kilishi, ko ni da ban taɓa haihuwa ba, abin bai yi min daɗi ba sam. Ba mu da yadda za mu yi, Kilishi, amma ya zama dole ne.
Ya zama dole, ranki ya daɗe.
Tabbas dole mu koma da shi.
Dole fa kuka ce, Gimbiya, yaron nan fa zai iya shiga wani hali ko kuma ya kamu da mummunan rashin lafiya. Za fa mu ɓata wa gidanmu suna. A ce mun zo da ƙarfi mun raba yaro da mahaifiyarsa, mun ɗauke shi mun tafi da shi?
Kilishi, dole zai ya je gabas in ma za a dawo da shi.
Ni na yadda zan bi ku mu tafi. In ya so ko da kwana 2 muka yi sai mu dawo tare da shi. Don Allah ina neman wata alfarma a wajenka. Ka banni za su tafi sai in bi su mu je mu yi sati ɗaya sai mu dawo tare da yaron. Don Allah Aliyu ka kace a'a.
Wai dan Allah su me yake damun ki ne? Ki nutsi mana dan Allah. Me haka?
Hai, ina ganin ikon Allah.
Ku kwantar da hankalinku. Babu inda yaron nan zai je. Insha Allahu a gidan nan zai kwana.
Ni fa na gaji da tsayuwa. Zan koma ciki. Don haka ruwansu ne su tafi da shi, ruwansu ne su bar shi, duk wanda suka yi duk ɗaya ne.
Ai ni ina nan ba inda za ni sai an ƙare diraman nan da ni.
Umma, drama kuma?
Ah, to Bintalo, in ba drama ba a ce akan yaro guda ɗaya ana ta kai kawo, ai drama ne wannan. Ta
Ranki ya daɗe, don Allah a duba lamarin nan, an dan ƙara mata lokaci ma. Har ya kai lokacin da za ta dawo da shi da kanta.
Kilishi.
Na'am, ranki ya daɗe.
Wallahi sai dai idan mai martaba ne ya kira ni ya ce a bashi, shine zan bashi, amma dole sai mun tafi da shi.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ranki ya daɗe, don Allah ku bani minti 2, bari yi waya da gida.
A'a, wai mai martaba za ki kira?
A'a, ba shi zan kira ba. Kaga, da kai da kai ku jira mu a waje, muna zuwa, ku je.
A'a, Bilal, yau kai ne da shiga haka?
A ba gani kamar ango ba.
Ba dama yau.
A to, Yarima fa zai duro. A ga dole ma shi.
To, ikon Allah. Kun ga mai kira?
Ai.
Ya yake da shi?
A'a, ka ce babban kira ne.
Gaskiya dai babban kira kam. Dan na daɗe ban ga Zaki Your Highness ba sai yau.
A gaskiya. Ni ma dai na yi mamakin kiran nan.
Amma na san na zumunci ne saboda yanzu ai an shirya. Bari ma in sa speaker mu ji me za ta ce. Hello, salamu alaikum.
Abba.
Ya Allah ya taimake ki.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, akwai matsala.
Matsala kuma? Lafiya dai ko? Kake faɗa min, dan Allah faɗa min, komai dai lafiya ko?
Karkata da hankalinka Abba. Lafiya ƙalau. Amma fa idan har kana ganin ba damuwa Abba, me zai ana a bar yaron nan a hannun ma'aifiyarsa? Nan da zuwa wasu 'yan lokuta kaɗan.
Ban gane ba, saboda me?
Saboda kare lafiyarsa Abba. Maganar nan da nake maka, yanzu ana rungumarsa a gaban mahaifiyarsa, yaron nan zazzaɓi ya kama shi, kamar zai suma. Abba, dan Allah kaga. Muna son yaron nan. Lafiyarsa da kwanciyar hankalinsa shine abu mai mahimmanci a gurinmu. Kar fa san da muke wa yaron nan, ko kuma san raba sa da uwarsa da muke yi, ya zama masa sanadin cuta.
To, kai, yanzu ya za a yi kenan?
Duk abin da za a yi, ni dai a nawa ganin kawai a barsa a gurin mahaifiyarsa ya fi. Saboda Abba, ina da labarin wani yaro ƙarami da aka ƙwace shi a hannun mahaifiyarsa. Wallahi bai fi sati ɗaya ba, sanadiyyar raba shi da mahaifiyarsa ya rasu.
Amma ku dakata tukunna. Ku dakata, ina zuwa.
A'a Abba, please ka dakata. Tun da kaga har na kira ka, ka san abin na gaske ne. Uwa kuka Abba, ɗa kuka, gashi jikin shi duk ya ɗau zafi. Abba, yaron nan sai miƙa hannu yake yana ƙoƙarin zai kama mahaifiyarsa. Wallahi Abba, ban taɓa jin tausayi da zuciyata ta karaya irin ta yau ba. Abba, dan Allah Abba, ina neman wannan alfarman a gurinka. A ƙyale ɗan nan da mahaifiyarsa zuwa ɗan wani lokaci kaɗan Abba, dan Allah.
Yanzu yaya Kilishi, ku dakata tukuna, barin je in sanar da mai martaba tukunna, sai in ji me zai ce. Ku jira ni, ina nan zuwa. Ina zuwa yanzu zan kira.
Allah taimake ka. Wannan bayanin da Kilishi ta yi gaskiya ne. Saboda akwai yaron da na sani da aka raba shi da mahaifiyarsa. Wallahi yaron nan tun da ya fara ciwo, wallahi ya zama mental mental, har yanzu yaron bai da hankali. So kaga ko da muguwar hawa makinta shi.
Ku jira ni, ina zuwa.
Okay, sir.
Haka Kilishi zai ja
Kilishi, mu fa ba za mu jira komai ba.
Yayi Gimbiya, na ce ku ɗan jira kaɗan za a kira.
Wai mai martaba ne kika kira?
Ba shi na kira ba, amma dai na ce ku ɗan jira kaɗan za a kira. Ni fa Anti Gimbiya, kin san meye matsala ta? Ni fa raba yaron nan da mahaifiyarsa yana kukan nan shine babban matsalata. Kuma ni ba uwar bace damuwa na, ɗan ne damuwa na. Yau a ce mun ɗauke shi sanadiyyar mu ya kamu da wata ciwo? Kin ga ku ai mun bar mu kanmu abin kunya.
Gaskiya fa Kilishi ta zo da abin dubawa.
Haka ne gaskiya, amma ku sani in har mai martaba bai kira waya ya ce a bar yaron nan ba, ya zama dole mu tafi da shi. Wannan shine abin da nake so kowa ya sani.
Anti Gimbiya, Fulani, da Allah mu shiga daga ciki ku ci abinci. Kun ga tun da kuka zo kun daɗe kuma ba ku ci abinci ba. Mu je ciki.
Wallahi tausayin ki duk ya sa jikina ya la'asar Sumayya, duk da abin da kuka mana, amma na tausaya miki.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Ku sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Rariya, wai wace irin data ce wanda muke amfani da ita ne? Zoom meeting nake fa, amma gaba ɗaya network ɗin sai wani dishi dishi yake, gaba ɗaya ya ƙi buɗe, kuma important meeting wallahi.
Wallahi sani ma kawai na ga network ɗin kwamfuta na ya ɗauke.
Yawwa, yawwa, a riƙe. Alhaji, gashi na samu da shi Alhaji Mai Nasara.
Alhaji ne ya ce min kuna Zoom Live kuma ya ji na ganin ka online.
Kwarai da gaske, wallahi data ce take ban matsala.
Alhaji, hanzu zama kuna da irin wannan matsalolin data?
Amma wai to kai ya ake suka same ka?
Ni da nake da Hub Data Plug.
Ban fahimce ka ba.
Kaga dai akwai Alpha Cola, akwai Smile Voice, akwai Ratel da kuma Kirani. Su dama waɗannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa. Datan ma da ake saya za ka same ta a sauƙi a sauƙaƙe.
Wallahi tai.
Alhaji, ka sauke manhajar Hub Data Plug akan wayarka.
Hub Data Plug samun nasara ce cikin sauƙi.
Hub Data Plug ga inganci ga kuma arha.
Za ku iya mai da katin waya zama kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya cable TV subscription. Za ku iya siyan katin jarabawa.
A Hub Data Plug muna da API documentation ga masu application na data. Za ku iya sara a gurinmu a cikin farashi mai sauƙi kuma ku samu riba mai gwaɓi.
Mun tanaji customers care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Shine na ɗaya.
Hub Data Plug.
A ka ce yanzu duk matsalolin data da muke fama da shi a kamfanin nan ya ƙare kenan. Wa ga na dawo.
Muna gabatar muku da Ifcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ifcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ifcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ifcon Oil.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kuta-kuta na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗi na nake yi.
To ina son ki buɗe kunnen ki da kyau don gudun tsunduma ko harara gefe. Buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft Af ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store ko kuma Apple Store kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajar kina saukewa in dai a yanan gizo-gizo. To kawai ki ce kurkus.
Ƙurin kuma Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi. Ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba. Bari ma ka gani Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft manhajar kiftawa da ido.
Yanzu Abba, me shawararka?
Ranka ya daɗe, ɗaya daga cikin halimai na Bilal ya bani labarin wani yaro wanda aka taɓa ɗaukansa a gaban mahaifiyarsa kafin ya yi wayo. Sanadiyan kamuwarsa da ciwo kenan. Har yau, har yanzu bai warke ba. Ya samu taɓin hankali.
Yanzu kana nufin Yarima Ahmad yana can ba lafiya?
Yaya Kilishi ta ce da ya fahimci za a raba shi da uwar, shikenan a nan take jikinsa ya ɗau zafi, zazzaɓi ya kama shi.
Abba, ba za mu abin da zai zama abin da na sani ba. Saboda son zuciya? No. Idan muka rasa Yarima Ahmad, ni ma komai na iya faruwa da ni. Idan abu ya faru da ni, kai ma kanka za ka shiga cikin ruɗani. Saboda haka, kada mu bi son zuciyarmu mu zo abu ya dagule mana mu bar komai a hannun mata. Kira min Gimbiya Khadija.
Anti Gimbiya, dan Allah ki yi haƙuri, bari in ɗan sake yin waya.
Ba zan jira ba Kilishi, gaskiya. Ba zan jira ba.
Fulani, dan Allah ku ɗan tsaya, ki sa baki, ku yi haƙuri, waya kawai zan yi.
Haba.
Sumayya, dan Allah ki yi haƙuri, babu abin da zai samu ɗanki insha Allah, kin ji? Ki kwantar da hankalinki.
Hello, Abba.
Khadija.
Ah, me martaba?
Ku miƙa Yarima Ahmad a wajen mahaifiyarsa.
To ranka ya daɗe. Insha Allah za a yi yadda ka ce.
Ku dawo a bar shi ya ƙara wayo tukunna.
Mun fahimce ka ranka ya daɗe, mu ma mun fahimci haka. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Shikenan. Gaba ɗaya tausayin ki Sumayya ya sa zuciyata ta karaya.
Allah ya ji kokenki. An bar miki ɗanki ki zauna da shi har zuwa lokacin da zai ƙara wayo a hannunki.
Alhamdulillah. Na gode, Anti Kilish, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Da Allah da abin da na miki ki yafe mu, yau kin mun komai a rayuwa wallahi.
Ba komai Sumayya, ki je kawai, Allah ya raya mana ɗanmu.
Amin ya Allah.
Sallama. A je a ɗauko Yarima a kawo mahaifiyar shi.
Labari na wai yaushe za ya kare, ban ga dalili ba.
Ishiru, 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 zo gashi.
Umma.
Tafiya da shi.
Garin yaya?
La, Umma, ban sani ba.
Kai, oh Allah, wallahi tausayi ta ba su suka bata wannan yaro. Gaskiya mutanen nan sun cancanci yabo wallahi. Biki ji daɗi ba?
Umma, amma fa na lura kamar akwai sa hannun Baba na Auda cikin maganar nan.
Waye kuma ɗan Audu da har zai hana su su ɗauki Ahmad su tafi da shi, Bintalo?
Umma, Umma, sun ba su tafiya da shi.
Alhamdulillah. Shikenan kuka ya ƙare?
Za mu sake sa sabon lokaci, amma zai wuya mu dawo. Sai dai ku ku kawo shi.
To babu komai ranke ɗaya, wannan ma da aka yi mana arziki ne. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alheri. Idan kun je da Allah a yi mana godiya wajen mai martaba. Ina godiya.
Kai ne mijin Sumayya ko?
Mijinta na har abada ma kuwa.
Ka an samu cikin girmamawa yaro, ni ba a bar renawa ba ce. Don Allah, a ci gaba da kula da Yarima tsakani da Allah. Muna godiya.
Zan kula da shi insha Allah tamkar ɗan ciki na da na haifa. Kuma abin da ya sa saboda ni ina son shi kuma ina ƙaunar shi. Shi ne babban dalilin da ya sa nake ta jin ciwon raba ni da shi da za yi.
To muna godiya.
Allah ya kiyaye hanya.
Mun bar ku lafiya.
Mun gode. Mun gode.
Amin.
Dan Audu, ni fa sai ka gaya mana hanyoyin da ka bi ka sarrafa tunanin matan nan har suka yadda za su bar yaran nan.
Baba Rabe kenan. Ai Rabe, dama can kai ne baka ɗauke ni a matsayin amininka ba. Wallahi baka ɗauke ni wata tsiya ba Rabe.
Kamar yaya?
Amma ka gani nan wallahi zan iya yin komai akan farin cikin iyalinka. Amma kai yanzu ni Rabe, wai kai ne hadda korata daga gidanka?
Dan Audu, ni yanzu ba wannan ba.
Kai, ba komai.
Ba wannan ba.
Yanzu dai kana ji na, Baba Audu, ba wannan ba. Amma kai dan Allah ka gaya mani menene ka faɗa wa matan nan har ta ce kada a tafi da yaran ta hana a tafi da shi.
Shi ne.
Alhaji Ali kenan. To ai ni ba wannan na so daga gare ka ba.
To.
Ai abin da na sa rai daga gare ka godiya. To sai dai ita kuma godiya kowa da yadda yake yin ta. Wani in ya tashi tasa godiyar da baki yake yin ta, wani kuma da ihsani yake yin ta. Ko ba haka ba ne? To kai yanzu amma wani kuma in ya ga dama da sai yi godiyar da bakin da ihsanin kab ya hautsina. Ya dai danganta dai ga girman mutum. Eh? Ko ba haka ba ne abokina Rabe?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda ka kai ba sai ka biya ni ba. Ai kai amini na ne. Kawai dai abin da nake so da kai, ka gaya wa ‘yarmu ta ci gaba da kula min da jikana, don wallahi akan wannan jikan zan iya yin komai, ka ji na gaya maka.
Na Hajji angon balangada, uban agola mai halin tsiya da na kirki.
Ni ne nan. Ni ne nan mijin Hajjo angon balangada, eh, uban agola mai abin tsiya da na kirki.
Mijin Hajji. Iyo ko kayi tsiyan naka, kayi na kirkin naka.
Na ga ka gaida mu da gidan in ka shiga, duk Allah duk annabi. Eh.
Kai ma bari in ce matarka ta taho ku tafi gida.
To, Ali Ali.
Ina zuwa.
Ai Baba Dan Audu, yadda za mu yi ko ka zo gida ko kuma haɗu da kai a TOP.
Eh, eh. Ni duk yadda kake so za a yi.
Eh, ka zo ka karɓa. Baka da damuwa.
Eh, duk yadda kake so.
Eh, dole wannan dole a ganka.
Kana la ilaha illallah.
Rufe da duniya.
Allah dai saka maka da alkhairi, baby. Allah ya bar mu tare.
A dai bi a hankali, da bakin wuta kike wasa wallahi. Idan raina ya ɓace, zan iya karairaya ki wallahi.
An kula gashi yake ɗoyi.
Kika ce mene? Ki fito mana! Ki fito! Yau da sakin karanta takardar mutuwarki.
Mama, wai me yasa mama ba za ki dinga sawa ranki haƙuri ba ne? Haba mama, duk abin da nake gaya miki, kar fa ki sa baba fa, kin san fa halinsa fa, zai iya sake cike wata takardar fa.
Ya zai ya cika mana, waɗancan ɗin ma da ya cika su ba tsoron su nake ji ba.
Mama, ina jiye miki, ko in ce ina jiye mana. Takardar nan ƴar ƙarama da za a rubuta layi ɗaya ko layi biyu, wallahi abin tsoro ce, saboda za ta iya zama sanadin da za mu iya barin gidan nan har abada wallahi.
Sai me?
Eh? Mama, wallahi akwai wani abu. Wallahi. Ki duba fa ki gani fa a gidan nan fa. Yanzu fa ɗan roba roban nan na matasa, ina hawansa, ni ma ina cikin sahun matasa. Gidan nan kuma kina gani, muna cin daɗi. Ba ko ina ne yanzu a garin nan ake cin a ci kwai kaza ba ta yankewa, in ba a ciwo ba gobe za a ci. Yogurt ɗin nan, Rufaida yogurt. Kina gani dai ga daɗi. Ina ne ake shan Rufaida? Yawanci koko ake sha, koko ne kunu. Amma mu muna shan Rufaida akai akai. Dahir kori, mun san meye dahir kori, amma a gidan nan kina girki da dahir kori. Don me za ki yi mana haka mama? In ya cike takardar nan, kin dai sani za mu koma halin ƙaƙanikayi la ilaha ula'i. Kina dai gani abinci ma gidan kakannina a nan fa muke ɗiba a kai musu. Su kansu wannan takarda in ya rubuta ta, ai su ma komai ya tsaya. To ina za mu je kenan? Mama ki yi tunani, ki daina yin kishi haka, an daina kishi. Ba a yi. Ki yi haƙuri ki koma, ki je ki ɗan zauna, ko ki ɗan yi relax ki huta, je ki. Anti Balangada, da Allah ki yi haƙuri. Zan sasanta ku da mama. Eh, ku zauna lafiya da Allah da Annabi. Eh, a yi haƙuri.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ah, sanda zuwa. A'a. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da jikan silati.
Sile girinti, jikan sile, black tea jikan sile da girinti.
Ai ko Daddy, yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzun nan ko Mommy?
Sarakan shan shayi, ai sai a je a dafo.
Kin ga, ni kuma sai ki taho min da green tea domin ina da buƙatar hutu.
Jaka ɗaya da ganyen shayin Jikan Silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin Jikan Sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan Silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan Silati.
Da shi mama take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan Sulati, abokin aiki.
Nemi ganyen shayin Jikan Sile domin more ninki 2.5 da wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe bakan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Black tea jikan sile da girinti.
Ah, jima fita za ka yi shi wannan kuma wa zai biya?
Kash, ka ji matsalar ai. Ni ne da kuɗin amma kuma ita ce da intanet ɗin. Da hotspot ɗinta nake amfani.
To kai me yasa ba za ka yi sayan data da kanka ba?
Ni tura mata kuɗi nake kawai tana saka mana data.
Da Arewa Global take amfani.
Arewa Global? Ina koji tana yawan faɗin sunan Arewa Global.
Haba malam, ya zaka kashe min kasuwa dan Allah?
Ok, wallahi yau Allah ya kama ki. Yanzu zan sauke Arewa Global, data sai dai ni ma na baki.
Kaga abin da ka ja mun ko?
Sannan za ku samu katin kira, katin wuta, za ku iya recharging cable ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Za ku iya duba sakamakon jarabawar ku kamar WAEC, NECO da sauransu. Za ku samu data mai inganci ga rahusa.
Arewa Global muna da API documentation.
Ga masu application ne data za ku iya sara a wurinmu domin samun riba.
Za ku samu katin Smile Voice da Alpha Cola.
Ratel da kuma Kirani.
Ku garzaya Play Store ko App Store
domin ku sauke manhajar Arewa Global.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yadda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayen kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk! Talk!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Karki ji komai ke matata, ki ce guda ɗaya autar mata, waye ya ɓata miki ranki ƙawata, ni da ke ba saɓawa, ki daina kuka ni ma ko innawa, ni da ke za a kai ni makwanci na.
Barka da zuwa.
Labarina ne.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa. Dawo lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim.
San da zuwa.
Sannun ku.
Sanda zuwa an ci sumi.
Ah.
Ranka shi daɗe, tun safe muna gurin nan an ce ka fita, kuma yanayin da ka fita ka babba daɗi.
Wallahi mai gadi yake gaya mana ka fita, you out with angry, shugaba.
Wallahi dai yanzu ba time da abin dare ya riga yi. Idan kuna ganin za ku kwana nan, so zuwa dare sai magana, in kuma za ku tafi gida ne gobe ma yi magana.
A to ba mu da wajen zuwa ai, kawai bari mu sleeping a nan, shugaba.
Ba damuwa.
Fito lafiya. Sai ka fito. Da aka yi ne a ta ne.
Kai, na ga fuskar Hajiya a murkice kamar an aiko mata da mutuwa. Duk yanda aka yi akwai matsala.
Allah ko? Oh, dai shugaban ne dai, Allah ya sa dai ba marin ta ba, ka sai yana da zafin hannu fa. Ya taɓa marin jagwa a gaba na yadda ya ga wuta wallahi.
Mari?
Kai, Allah ya sa dai ba marin ta ba. Ba gaba nake yi ba, ni kaina ina ɗan.
Kai malam, wata fuskar tafi gaban mari. Kuma ko lokacin da yake marin nan ai bai da lafiya. Yanzu kuma ya samu sauƙi.
Yau dai hankalinki ya kwanta ko?
Alhamdulillah.
Shi yasa sai fara a kike. Oh. Sai Allah ya sa dace. Ahmad. Ya. Allah ya ma albarka kaji? Amma kin san me ke bani mamaki? Wai me dan Audu ya gaya wa Kilishi? Hatta ce a bar Ahmad ba yanzu ba.
Wataƙila ya faɗa mata raba ni da shi zai iya jefa ni cikin wani tashin hankali ne. Ina ga shi isa ta taho ta dinga wa'innan bayanan, tana wani kawan dalilai, ni ba na ma gane fa abin da ma take faɗi gaba ɗaya. Wataƙila ma fa shi ya tsara mata fa abubuwan fa da za ta faɗa.
Haba, akan me za ta saurari wani dan Audu? Kuma ke kin san cewa idan kukan jini zaki, Kilishi tana ɗaya daga cikin waɗanda za su fi jin daɗin haka. Kawai dai akwai wani abu a ƙasa.
Wallahi ni ma na yi mamaki yadda na ga ta canza lokaci ɗaya kamar ba ita ba.
Ba canza ta yi ba. Kawai dai akwai wani abu a ƙasa, akwai wani abu a ƙasa da ya kamata a ce mun san me dalili.
Kana ji na? Ko ma miye a ƙasa tsakaninta da ɗan Audun, can su je can su ƙarata, babu ruwanka ka kai musu komai, babu abin da ya dame ka da su. Mu dai tunda dai sun biya mana buƙatan mu, Allah ya saka mata da alkhairi, ita da ɗan Audun ma duk abin da ke tsakanin su can su je su ƙarata, mu babu ruwan mu.
Amin.
Hakan da aka yi ina ganin shine daidai. Domin idan har za mu ɗauko shi ya zo yana kuka yana ciwo, ai ina gani bai kamata ba. Kwata-kwata abin na 'yan kwanaki ne. Amma na tabbatar nan ba da daɗewa ba zai dawo. Abba da ya ƙara wayo za a je a taho da shi.
A fara koya masa doki da shiga irin tamu da kuma tsarin mulki.
Wallahi ranka ya daɗe, sun bani tausayi. Ashe komi ƙanƙantar yaro ya san uwarsa?
Haba Gimbiya Khadija, ba ki ganin dabba ma idan yanzu ta haifi ɗanta, za ki ga ɗan ya zo kusa da ita ya manne mata yana kuka, balle mutum ɗan adam.
Kilishi.
Allah taimake ka.
Kina tunanin naki ne?
Ranka ya daɗe, eh, amma ya wuce ai.
Kilishi, masu taron nashi za mu gaya musu cewa su yi haƙuri sai wani karan. Za mu shaida musu cewa bai jin daɗi ne. Kuma ke a gaskiya na yaba miki domin kin yi ƙoƙari.
Yaya Kilishi, mun gode sosai da shawara.
Ba komai, Abba.
Ranka ya daɗe. Ina so ma zan je can wajen nasu gobe in gan shi. Saboda yadda inda na ƙwallafa rai akan zan gan shi yau, idan har ban gan shi daga yau zuwa goben nan ba, zan iya shiga cikin wani hali.
Gaskiya ne. To ba damuwa, idan ka je ka kira mu a video call so za mu yi magana da kuma bayan an gama video call ɗin ka shaida wa Sumayya cewa idan an nutsu ta kawo mini shi ni ma na gan shi.
Assalamu alaikum jama'a. Muna godiya da irin wannan haɗin kai da kuke bamu ne yau da kullum. Thank you very much. An kuma muna jin daɗi, muna appreciating abubuwan da suke faruwa. Wato a cikin nasarar da TOP ta samu akwai case ɗin masu shara, wanda kamfanin da yake kula da su ya ɗauki tsawon wata da watanni bai ba su albashinsu ba. Ka gani matsalan ko? Kullum na gaya muku riƙa aje min tea flask a gurin nan.
No, already ana dafawa. Rizol kafan ne ake so a sama a ciki domin kafi jin daɗinsa.
It's okay.
Sorry, sir.
Kuma cikin ikon Allah, case ɗin ya zo hannunmu, muka yi ƙorafi kuma Allah ya taimaka, amma TOP ta yi iyakacin bakin ƙoƙarinta ta samu yanzu haka cikin ikon Allah an biya musu albashi na tsawon watanni 3. Wannan ma nasara ce. Akwai case ɗin mutanen garin Runji wanda mutanen suka yi tattaki musamman, in ba manta ba, sun zo hannan suka sanar da mu cewar suna da buƙatar ruwa, sai sun yi tattaki kilomita 10 suke samun ruwan da za su sha da su da dabbobinsu. Ko ba gaskiya ba, hannan suka zo ɗayan yake gaya mana cewar a cikinsu akwai waɗanda suka yi kwana 10 ba su sa ruwa a jikinsu ba. Su ma cikin ikon Allah TOP ta yi iyakacin bakin ƙoƙarinta ta gina musu burtsatse, wato tuƙa-tuƙa, ko kuma in ce borehole, ta gina musu guda ɗaya wanda za su fara amfani da shi kafin kuma a samu damar gina musu waɗansu. Ganin yin hakan kuma cikin ikon Allah gwamnati ta lura da abin da TOP ta yi, yanzu haka ba ma su ba, ƙauyukan kusa da su suna da ruwa, ruwan da ya ishe su suke yin buwa da da shi. Wannan ma nasara ce. Sai kuma case ɗin Maman Bala, shi ma cikin ikon Allah da nasarar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu aka kama waɗanda suka yi kisan nan kuma aka gurfanar da su a gaban kotu, aka yanke musu hukunci daidai da nasu. Umman Bala, ko kuma in ce Maman Zainab, wace irin godiya za ki yi wa TOP da kuma mutanen da suke sauraron TOP? Duk da dai kin je guri na a office na kamfani na kin yi min godiya.
To, godiya ba za ta ƙare ba, Alhaji Aliyu. An gode da duk wanda ya sa hannu aka kama wannan azzalumin Ado. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya ɗaukaka ku. Na gode.
Muna godiya sosai. Sorry, Allah, excuse me. Sorry da Allah, mai gidan ta kira ne, kun san in ta kira kuma dole sai na dan wannan. Hello, assalamu alaikum. Ranke daɗe. A'a, wai kina so ki ce min yanzu haka ya kamo hanya ya taho? To ai ni ya kamata ya gaya wa baki ba. To, iso ki daga nan zuwa. Da Allah ai mini afuwa, na ɗan yi bako, so Tanimu da Abdullahi za su ci gaba da wannan program ɗin insha Allah yanzu.
Okay. Okay, so this is tears of operation. For you, we are live.
A Abdullahi, ka yi haƙuri?
Wannan program ɗin na Hausa ne kuma da Hausa muke yin shi.
Okay, sir.
So kai haƙuri ka nema turanci. So please come and take the seat.
Okay, sir.
Sa ina da magana.
Eh.
Mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi.
Da aka yi me?
To ka ce kar yi turanci, kai kai turanci.
Tanimu, wannan muna live program kuma kana mana wasa?
A to na ga kai ma turancin kai.
In turanci ya muna program muna live abu kana kawo mana wasa, me haka?
Na ce kai ma ka ce kai.
Allah, obey before complain, obey before complain.
Mummy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mummy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ki dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Kai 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 kai, Mummy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum. Sai kun zo.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gade, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Rayuwa ba sauƙi, matsaloli sun yawa.
Ya tura min hotunan kayan, wasu sun buɗe, wasu sun ƙi su buɗe. Na rasa gane meye matsala.
To kai ka sanja wayar mana.
Gaskiya ni na fi zargin datan da muke amfani da shi ne ba shi da inganci.
Ka san datar yanzu ga ba quality ga kuma ba inganci, gaba ɗaya datar yanzu haka take. Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare, Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha?
Ina zaune ina tunanin mecece mafita, sai ga wani bawan Allah da ya zo gabatar min da mafita. Mafitar kuma ita ce Cool Data Plug.
Kwarai, Cool Data Plus manhaja ce mai ingancin gaske.
Za ku samu data mai inganci.
Za ku samu katin kira, za ku iya kuma biyan kuɗin wuta, za ku iya subscription na cable na kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Sannan za ku iya duba sakamakon jaraba kamar WAEC ko NECO.
Garzaya Play Store ko App Store, kai ma ka sauke naka domin cin moriyarsa. Cool Data Plus.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari, na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala data.
Domin biyan buƙata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store
da App Store. Hamdala ga Hamdala Data.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma, za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice, ba ja, su ne lamba ɗaya.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwanmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah, kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya, sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira, jira, jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je, na gagara samu angon gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network, bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke, yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Tabbas. Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
To alhamdulillah. Wato ainihin Malama Ikram, kin ga dai yadda Allah ya yi. Addu'a ta yi karɓa. Ko kuma in ce addu'a ta ta fi ta sauran manemanki wato saurin karɓuwa.
Haka ne, ko kuma in ce nima Allah ya karɓi addu'ata. Saboda ko da yaushe ina addu'a, Allah ya zaɓa min wanda ya dace da ni.
Masha Allah, to ai a zahiri abu yake. Wanda ya dace da ke shi Allah ya kawo miki, wato ni kenan Malam Amir.
Amir.
Na'am Ikram.
Ka yi haƙuri, amma ba na son mu ɗau lokaci a waje. Na fi so a yi abin nan da wuri-wuri.
Aha.
To Malama Ikram, a ɗaura yau mana.
Yau kuma?
Ah, haka ne mana. Domin ga alama ke kin fi ni ƙaguwa a lamarin nan, kuma baki laifi ba. Domin wato ainihin shi aure lamari ne wanda ake so a gaggauta aiwatar da shi domin alkhairin da ke cikinsa, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So don haka ina ganin ni a shirye nake. Saboda haka shi wato ainihin lamari ne mai alkhairi da ake so a gaggauta shi. Sai dai wato har yanzu ni ina da wani ɗarɗar a raina.
Ɗarɗar kuma?
Haka ne mana, ina da ɗarɗar a raina. Domin ke ɗin wato ainihin Ikram kin kasance wata mace wadda take allura cikin ruwa. Wadda ni Amir na yi sa'a na samo ta, kuma ina ririta ta domin kar ta suɓuce min.
To ka riƙe wannan alluran gam-gam, insha Allah ba za ka rasa ta ba.
To alhamdulillah. Malama Ikram?
Na'am.
Me ke faruwa? Na ga kin sauya lokaci guda.
Ina son ka min wani alƙawari.
To, wani irin alƙawari ne? Domin shi alƙawari lamari ne mai nauyi, kuma waɗanda ba su cika shi ba sun nuna siffarsu ta ainihin wato kaɗan daga cikin siffofin munafukai. Ina fata zan iya ɗaukan wannan alƙawari.
Ina son ka min alƙawari. In Allah ya nufa aurenmu, ba za ka kalle ni da wannan jarabtar da Allah ya mun ba.
Na Allah ya tsare mu, Malama Ikram. Wato ke ɗin kin kasance wata wadda ta biyo sahu, ko kuma in ce layi na wanda masifa ta afkawa. Domin shi wannan shiri na TOP, wanda wato shine ainihin dalilin da ya sa na ganki, ya zamanto wata gada ce wadda ta bayyana wata yarinya wadda aka zalunta kuma aka tozarta mutuncinta, domin ke ɗin daga gani ke ɗin mutuniyar kirki ce. Wannan ne ya sa ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ina ganinki na tabbatar cewa ke mar'atu saliha ce bijahi rasulillahi. Kuma na tarar da haka, kuma ina fatan haka. Kuma ina so ki sa a ranki wannan maganar ba za ta ƙara tashi ba. Kamar yadda yaro yake tashi ya girma a manta ƙuruciyarsa, haka wannan magana ta wuce a ko'ina a duniya, hatta a gurina.
To na gode sosai. Ina neman wata alfarma a gurinka.
Bismillah, faɗi alfarmaki Malama Ikram.
Ina so mu je mu gaishe da Yaya Aliyu, saboda shi ma idan ya ga na fitar da mijin aure zai ji daɗi sosai.
Aliyu ɗan gaske kike nufi?
Eh, shi kaɗai ne Yaya Aliyu.
To ina ganin ai tunda ke kike so, kowane lokaci kika faɗa sai mu je mu gaishe shi.
Yanzu nake so.
Babban al'amari. Ke ɗin kin cancanci mu je yanzu, ki ba da umarni tun a yanzu. Na shirya mu tafi.
Na gode.
Allah ya miki albarka.
Ranka daɗe. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Amma ya na ga ka kai ɗaya babu 'yan rakiya, ba driver.
Wallahi yau tafiyar haka yaso.
To amma ranka daɗe, hakan fa kamar hatsari ne gaskiya.
Ba komai insha Allah.
Bismillah, mu je daga ciki. Bismillah.
Tunda na ga lamarin nan yana kawowa gare mu, ya kamata kawai a dakatar da shi, a kawar da shi kawai gaba ɗaya. Kamar yadda aka ma Hassan Jaji, kada ma ya wuce wannan satin gaba ɗaya, a kawar da shi. Yes.
Prince, a yi haƙuri kuma da abin da ya faru a baya. A yanzu duka mun amince kan zamansa tare da mahaifiyarsa yanzu ya fi komai. Sai dai nan gaba kuma insha Allah idan ya ƙara wayo ku taimaka ku ba mu shi.
Ah, wannan ba wani abu ba ne insha Allah. Ba abin da zai biyo baya ba, za a hakan yayi daidai.
A mai martaba dama yana so sai ya cika kaman 4 years haka.
Masha Allah.
Ya kamata by then ya fara koyon doki kuma ya saba da al'amuran fada.
Allah sarki, wannan ba wani damuwa ba ne insha Allah, saboda ni kaina kaga ba san zaman shi nake a gidan talaka ba ko.
Wannan kuma kai ka faɗa.
Kai, Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin abubuwa komai da komai.
Sumayya, sai a yi haƙuri ko? Kar fa lokacin ya zo ki sake tirjiya.
Ba ta ƙara tirjiya ban Allah yadda. Lokaci yayi za a ba da shi.
Allah ya kiyaye.
Prince.
Sai haƙuri, saboda ita rayuwar duniya komai da kake ganin shi, shi haɗin haƙuri ne. Duk abin da haƙuri bai bayar ba, rashin haƙurinsa ba zai taɓa bayar ba. Ku manya ne, kuna ta mu'amala da manyan mutane sosai. Kullum kuna zama cikin manyan mutane da tijawa, so kaga waɗansu abubuwa dole kai sai dai kai haƙuri. Eh.
Thanks once again. Yau, insha Allah akwai ɗaurin aure na nan da 2 weeks. Na so in gayyace ku, don Allah kar ku ki zuwa.
Wannan ai abin farin ciki ne, ai mu ne kan gaba ma insha Allah, ranka ya daɗe. Mu ne kan gaba. Na gode sosai. Na gode, a gaida gida.
Yawa.
Allah ya tsare. A gaida mutanen gidan.
Za su.
Wato a gaskiya na ji daɗin wannan al'amari, musamman ma yadda na ga Ikram tana ta washe baki, na tabbatar da ka samu karɓuwa a cikin zuciyarta. To duka dai da ni da Sumayya muna yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, ya sa za a yi auren nan lafiya. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin zaman da za ku yi.
Amin. Amin.
To duk da dai ka san ƙaddarar da ta faɗa mata, dan na samu labarin cewar ma ka ce kai dan haka yasa kake so ka aure ta.
Gaskiya ne.
Amma dai zan ƙara tunatar da kai akan a yi haƙuri, a manta da baya ga baki ɗaya. Duk da ka san cewa ita ƙaddara ta tashi zuwa, za ta zo mutumin kirki kuma ta zo mutumin banza. Haka zalika babu wanda ya isa ya canza ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da nake so, alfarma ce nake so roƙa, ina so ka yafe masa. Saboda ka san cewa nan ba da jimawa ba za ta dawo hannunka.
Gaskiya ne. Wato ainihin ina so in shaida muku cewa shi duk ɗan adam wanda aka yi wa laifi kuma ya yafe ya manta, to wannan mutumi zai yi rayuwa mai inganci wadda take cike da farin ciki. Don haka wallahi ni na yafe masa.
Masha Allah, haka nake so. Hajiya, kina da abin da zaki ce?
Malama Ikram, shi fa zalunci wanda ya yi shi shine a rana. Kuma wanda ya yi shi ke cikin damuwa kullum, abin ya hana shi bacci, ya sa kanshi cikin tashin hankali. Yanzu ke da kika ɗauki ƙaddara, ba gashi Allah ya fito miki da mafi alkhairi ba?
Haka ne, na gode sosai, anti.
To, masha Allah.
Ki yafe ni.
A'a, Ikram, ni ma sai dai in ce ki yafe ni. Abin da zan iya cewa dai in ce Allah ya muku albarka. Allah ya sa wa zuri'arku albarka ita ma. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya.
Amin ya rabbi.
Amin.
Amin summa amin, anti. Na gode sosai.
Insha Allah kuma TOP za su ɗauki nauyin wannan biki. Ko kuma zan ce ni zan ɗauka da kankin kaina, saboda TOP akwai kuɗaɗen al'umma a ciki.
No, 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 ina bro. Ai ni tuntuni wato ainihin na shirya auren ita Ikram, saboda zumuɗi da nake yi na ga wannan rana ta zo wadda za a ce an bani ita. To alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode amma ka bashi.
A'a, ni ban yarda da haka ba. Ai Ikram kanwata ce. So kuma kaga abin Ikram dole ina ciki. Wannan dole sai na sa hannu a ciki.
Haba ustaz, me yasa baka son mu dan samu ladan ne? Ladan ne baka son mu ma mu samu?
To, za mu ce to muna godiya.
Ba damuwa, ba damuwa, Allah ya samu dace.
Allah ne ya san inda suka yi. Na ga dai ya ɗauke ta a mota sun fita.
Shegu 'yan iska, wallahi hotel suka je, mutanen banza, mutanen wofi, 'yan iska, wallahi suna hotel.
To ki dai dinga yin haƙuri, ki dinga ɗan rage wa kanki tension. Ki dinga yin haƙuri. Kin ji?
'Yan iska marasa mutunci.
Lalle haka ne.
Ina jin ki tun daga waje kina zagi.
To duk abin da ka ji tana yi, duk zage-zagen da take da ni take.
Yanzu ɗan Audu, sai da ka ɗauko loya na da ɗan sandan nan?
Yau ba dole ba, tunda na kula ke tukururuwa ce, baki san muhimmancin sanya hannu akan takarda ta shari'a irin wannan ba.
Shikenan, daga nan sai caji office, gobe za a shigar da ƙara kotu. Akwai tuhume-tuhume 15 a kanki.
Nawa?
Ƙwarai kuwa.
Cizon fa da ta min a jikina ya fi ƙarfin 100.
Da kyau.
Ba kyau sharri, ki ji tsoron Allah.
Ka dala can. Mutane shiru.
Kai. Za ta yi maka ƙarya ne? Ba rajista. Har da shi wannan matsiyacin yaron shi ma so ne ku ɗauka ku tafi da shi.
Baba.
Kai, ba na ce ka zai kira baba ne? Wai ba na ce ni ka je can ka nemi ubanka. Kar ma ka tona asirinsa wallahi tallahi. In su gane ba ubanka Allah ya san da ba su bashi ba.
Baba.
Kai, stop there. Kyale shi, ƙyale shi, me zai ba? Ya wannan ko da cakulkuli, kai ko da harara wallahi Allah zan kai wannan ƙasa.
Baba, akwai magana ne, dan Allah mu shiga ciki baba. Dan Allah, ku yi haƙuri, a yi haƙuri mu je ciki.
Falon naka ne?
Shiga.
Ina jin ka, kar ka bata min lokaci.
Ni ma fa ɗan duniya ne, kuma kai ma ka sani.
Kamar ya?
Ina nufin idan ka bari aka tafi da uwata, to kai ma ba za ka ji da daɗi ba.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ina nufin idan ka bari aka tafi da uwata, kai ma yau asal za ka kwana. Ba za ka kwana a gidan nan ba.
Akan wace hujja?
Ni kuwa nake da hujja, ƙwaƙƙwara ma kuwa a kanka.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku Cikin aminci da girmamawa.
Surprise! Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sharifa, an ɗaura mana aure da ke yau.
Aure kuma?
Kira wayarki baki ɗauka ba.
Ya Allah, na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me kike anan tun muna can ciki ana ta neman ki?
Ba komai, amma fa akwai ɗan matsala ne.
Wace irin matsala?
Daga ina kike? Tun ɗazu ina kiran ki a waya ba ki ɗauka, kuma na yi miki text kin karanta amma baki min reply ba.
Baki san cewa an ɗaura mana aure ba?
Ni fa gaskiya ban amince da wannan auren ba.
Me ya tsakaninka da matata?
Matarka kuma? Ba na sani na hankali kamar ya matarka. Faɗa min wannan gayan, me yake faruwa?
Ni ma haka ya faɗa min.
Gaskiya na fuskanci akwai wata ƙullalliya a ƙarƙashin wannan matsalar tsakanin nan da ku kai, ko dai auren dole ka je ka nema wa yarinyar nan.
Wai da a gaban ki ake irin wannan kin kasa cewa komai?
Saboda na fi ƙarfin ka ne shi yasa ta kasa cewa komai.
Kai look.
Ko baka ji ba?
Bakan gizo wanda kika adana kike tattalin shi a cikin gidanki.
Zan iya aikata komai a kansa, ko da kuwa kisan kai.
Muna zargin yarku da kisan kai.
Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana tabbas sai sun haɗu.
Ki sani, ba na tsoron dukkan wata halitta, kamar yadda ba na fargaban haɗuwa da abokin gaba.
Daga ina kike? Daga ina kike? Dama cin amana ta kike? Na ce dama cin amana ta kike?
Wannan ce.
Ni ce? Me nai? Sata? Salma, ke kika ce musu ni barauniya ce?
Kwarai kuwa, ke barauniya ce.
To munafukai.
Duk lokacin da na fara ganin ki naji ina son ki a cikin zuciyata.
Ba zan hana ka mafarki ba. Amma ina so ka sani cewa mafarkinka iya bacci zai tsaya.
Akwai matsala fa.
Akwai alkhairi. Akwai alkhairi. Akwai alkhairi.
Ni ban shirya rabuwa da ke a yanzu ba, sai dai in duk mutuwa za a yi a mutu. Ki ji dai na faɗa miki.
Sharif, wuka kuma? A'a, ka bari.
Kuma ni sai in bari su illata ni? Duk shagen da ya mazo suna buga masa ƙarfen nan.
Banda wuka, Sharif. A'a, ku bari ba. Dan Allah ku bari. Wuka, Sharif, wuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwararren darakta Kamal S. Alkali ya ba da umarni.
Bakan Gizo zai fara zuwa a duk ranar Laraba 7 ga watan Januwarin sabuwar shekara 2026 da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Kamal S. Alkali da kuma misalin ƙarfe 9 na dare a Saira Movies TV.